Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. A shawara ga 'yan uwa 'yan Najeriya, a wannan ibtila'i da ya same mu, mu yi ƙoƙari mu koma ga Allah. Mu rabu da shugaba, mu rabu da gwamnan banki, mu rabu da gwamnoni, mu rabu da kowa, mu kama Allah Tabaraka wa Ta'ala mu riƙe. Duk abin da aka roƙi Allah, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah ya ce, Muhammadu, idan bayina suka tambaye ka ni ina kusa da su. Kuma walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah na da sunaye waɗanda masu kyau da ya kamata ku roƙi Allah da su. Manzo Allah yana cewa bawa bai daga hannu ba yayi addu'a, Allah sai ya amsa mashi. Allah yana jin kunya bawa ya daga hannu ya roƙe shi ya dawo masa da hannun banza. Wannan ba Ubangiji ba ne. Man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Wannan hali da muka tsinci kanmu a ciki, wanda mai shekara 100 ma bai taɓa ganin irin wannan halin ba, to mu yi ƙoƙari mu dawo ga Allah, mu yi istighfari, mu yawaita salati ga Annabi Muhammad. Yanzu gashi wannan matsi ya kawo mutane sun lalata kuɗinsu da cin riba, ana sai da kuɗi da kuɗi. Waɗanda muke alfahari cewa in mun samu ɗan kuɗi za mu je mu canzar, ko in mun samu dala za mu je mu canzar, da dala ɗin da naira sun zama la haula wala quwwata illa billahi. Ashe dama Allah ne yake yarda kana da kuɗin ka taɓa ka ji daɗin su, to ga kuɗin kana da su an riƙe an hana. To ‘yan uwa, komawa ga Allah shi ya fi alkhairi. Matan aure, ga ranar wajen yin addu'a. Yara ƙanana da makarantun islamiyya, makarantun allo da sauran bayin Allah, mutane na gari, dattawa da malaman zaure, ga fa ranar ku. Yau ranar ƙungiyoyi, babu ƙungiya, babu wani ba wani, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mu kama hasbunallahu wa ni'mal wakilu da inna lillahi wa inna ilaihi raji'una da kullama auqadu naran lil harbi adfa Allah waja'alna min bayni aydihim suddan har zuwa ƙarshe. Mu yawaita la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. In Allah ya yarda, Allah zai yaye mana. Shugaba da za mu zaɓa nan gaba, Allah ya sa ya zama mai alkhairi, mai albarka. Waɗannan da muke tare da su, Allah ya sa mu gama da su lafiya. Waɗanda za su zo, Allah ya sa zama masu albarka. Sai dai mu tuna, babu shekara da za ta zo sai mai binta ta bi ta fi ta haɗari, sai wani iko.